واستغشوا ثيابهم وأسروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ‘Yan uwa, ina mana barka da saduwa a daidai wannan lokaci da za mu gabatar da ɗan taƙaitaccen jawabi dangane da abin da ya shafi ayyuka na alkhairi. Zahiri ‘yan uwa, mu sani cewa wato da Allah ya turo mu duniya ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budullah. Bai halicci mutum da aljan ba face sai dan mu bauta masa, mu koma mu samu rabauta. To a ƙarƙashin wannan, rayuwar mu ta duniya gabaki ɗaya an turo mu ne don mu yi ibada, mu bauta wa Allah shi shi kaɗai, wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, mu kiyaye shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da ita. Saboda haka ƙarƙashin wannan, duk wani abu da aka halatta mana shi mu yi shi a nan duniya, an halatta mana shi ne ‘yan uwa ba don komai ba don ya taimaka mana wajen mu yi addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da kuɗi, da dukiya, da gidaje, da duk wani abu da ka sani Allah ya halatta ma, hatta aure addini ne, ibada ne da Allah ya halatta ma, an sa shi ne don ya taimaka maka wajen ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. To a ƙarƙashin wannan ibada kuma sai ya zamana an sako abubuwa na samun lada waɗanda za su ƙara kusantar da mutum ga Allah, waɗanda za su zamanto suna kankare masa zunubansa, waɗanda ya sani da wanda kuma bai sani ba. Zahiri a irin wannan ake so musulmi ya tsaya ya duba, ya kalli irin rayuwar da al'umma suke ciki. Al'umma suna neman ɗauki, al'umma suna neman mafita, al'umma suna neman ya za a yi ya kasance su sadu da Allah salin alin. To a irin wannan ake so bawa kar rayuwarsa ta gushe ba tare da ya assasa wani abu na alkhairi ba a rayuwarsa. Misali shine, zaka samu cewa akwai wanda a rayuwarsa ya ɗauki abin da ya shafi harka ta ilimi, wani zaka samu ya ɗauki harka ta lafiya, wani zaka samu ya ɗauki harka ta ciyarwa, wani zaka samu ya ɗauki harka ta da'awa da abubuwa dai da yawa. Musamman yanzu da muka ci karo da wannan bawan Allah, Alhaji Nasir Ibrahim, wanda shine yake da foundation na PDG. Wannan Alhaji Nasir Ibrahim wato ya cancanci yabo, ya cancanci a yaba masa matuƙa ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillahi, daga cikin irin ayyukan da foundation ɗinsa suke yi, gashi mu ma ya isa gurinmu, kuma an aikata aiki na alkhairi, musamman irin wannan wata na Sha'aban da muke tunkarar Ramadan, wata na Alƙur'ani, watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani a ciki. Wato sai aka ɗauko ta madundun ta kan Alƙur'anin, ya zamanto cewa wato an samar da Alƙur'anai masu tarin yawa, kuma ga su an sadar da su da al'umma domin ya kasance su karanta shi kuma su fahimce shi kuma su saka shi a cikin ayyukansu na yau da kullum. Wannan ya cancanci a sara masa, wato kusan a ce mutumin da za a wayi gari wato ya raba Alƙur'ani, kuma nan ga malami wanda ya zamanto cewa shi kuma ya koyar da Alƙur'ani, to sai ka ga cewa wato an zo kusan wato kafaɗa da kafaɗa, ba don komai ba saboda zai zamanto cewa shi Alƙur'anin ba za a iya koyarsa ba sai ana karanta shi. An gane ‘yan uwa? To sannan sai aka ce ga wanda shi ya yi sacrifice, ya saki lokacinsa domin ya koyar. To amma wala Allah, Allah bai hore masa abin da zai sai Alƙur'anin ya ba al'umma ba. To sai aka ce ga kuma irin waɗannan bayin Allah, wato PDG Foundation, su kuma sun ce to bari su ɗau Alƙur'anin su agaza wa mutane. A wannan halin da ake ciki, sai ka ga cewa an taru an yi ta'awun alal birri, an taimaki juna a tsakani. An gane ko? To da wannan muke kira ga ‘yan uwa wato da su koyi da abin da wato Alhaji Nasir Ibrahim ya samar, ai koyi da shi, abu ne mai kyau, abu ne wanda ya cancanta.
Yanzu kamar yadda muka raba, aka ba da alƙur'anan nan muka raba, wato waɗanda aka ba daga ciki yau bayan sun dawo makaranta suke cewa cikin yardar Allah za su samu su yi tilawa sosai a wannan wata na Alƙur'ani. Kaga ya zamanto me? Allah shi kaɗai isan ladan da zai samu, kamar yadda wanda ya koya masa Alƙur'anin yake samu har kullum. Wannan irin hidimomin su ne ake so al'umma ya zamanto musulmi ya ginu a kai. Kaga ka shiga cikin al'amuran mutane, kuma musamman ta fuskar addini, babu abin da ya fi wannan daɗi, ya ƴan uwa. To irin wannan foundation, wato muna ƙara jan hankali akan al'umma waɗanda Allah ya wasira, waɗanda Allah ya hore wa arziki, da su ci gaba da bunƙasa irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Za ka samu mutum ya wayi gari kawai ina za shi? Neman kuɗi. Ina i dawo? Inda zai je kashe kuɗi. Me matsalarsa? Kawai daga shi sai iyalinsa sai ‘ya'yansa. Daga ran da aka wayi gari Allah ya kira ka, ka koma gare shi, to babu wani sauran abin da ya rage fa. Irin wannan foundation ɗin shine zai zamanto yana samun mutum a rayuwarsa. Tunda mun sani cewa rayuwa dukkanin rai, Allah ya gaya mana, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmil yub'asuna. Wato duk mutumin da aka ce Allah ya yi wa rasuwa, Allah ya karɓi rayuwarsa, to mu sani cewa ba fa lahira ya tafi ba, yana barzak. Kuma barzak ɗin nan wata sabuwar rayuwa ce. Kuma rayuwar nan da ake a barzak, ba a zama a barzak wato sai da abubuwa guda huɗu. Na farko dai sallah, na biyu azumi, na uku zakka, na huɗu ayyuka kyawawa, musamman irin wannan foundation ɗin da aka samar. Sai ga cewa kana kwance lafiya a cikin kabarinka, sai ya zamanto cewa irin waɗannan ayyuka na alkhairi suna samun ka, suna zuwa maka. Kaga ya zamanto me? Ka gina duniyarka kuma ka gina lahirarka. Idan aka samar da irin waɗannan foundation ɗin, wato za ka ga cewa yau fata ake dukkanin mutumin da Allah ya karɓi rayuwarsa ya zamanto ahalinsa suna yi masa addu'a. To amma mu kalli rayuwar da ake ciki, mafi akasari abin da suke ta ƙoƙari, ya za a ce Allah ya karɓi rayuwarka, kai ka riga su tafiya da matan da 'ya'yan, ya zamanto an hau kan dukiyar. To shikenan, idan ka bar musu, kai ma kuma ka yi kanka wannan foundation ɗin, to sai ga cikin yardar Allah, fata ake su yi ma, amma ko ba su yi maka ba, insha Allahu addu'ar da al'ummar da suka amfana da arzikinka suke yi maka za ta dinga zuwa makwacinka, ya kai ɗan uwa. To da wannan muke jan hankali akai, ya zamanto cewa mu ƙara zage dantse, mu ƙara kulawa, mu ƙara duba, mu koyi da wannan bayin Allah waɗanda suka samar da wannan Alƙur'anin, PDG Alhaji Nasir Ibrahim Foundation. Wannan abu ne wanda ya cancanta, ya cancanci a yaba masa, ya cancanci a yi masa addu'a daga iyalansa zuwa dukiyarsa. Allah ya ƙara masa sutura, Allah kuma ya dafa masa dukkanin abin ƙi, Allah ya kare dukkanin abin da ake so, Ubangiji Allah ya sadar da shi wannan ayyuka na alkhairi, Allah ya sadar da shi ya zamanto cewa sanadin shigarsa aljannar Firdausi. Wannan muke fata. Wassalamu alaikum.